Ba wanda zai iya fitowa fili ya gaya maka Benjamin Netanyahu ya mutu ne. Benjamin Netanyahu, Bibi Netanyahu, kamar yadda ake faɗa masa, yana nan ne, kila ya sustain ɗin mugayen raunuka, tunda akwai wani hari da aka kai a nan fadar mulkin shi Benjamin Netanyahu wanda labarai suka tabbata sai hai cewa an kashe ɗan uwan shi. Wannan babu ƙarya a ciki. To gaskiyar magana, ta yadda nake kallon abin, Bahaushe ne ya wata magana wadda za mu kafa hujja da ita. Galibi Hausa sukan ce, "Kada ka bari wankin hula ya kai ka dare." To idan muka tsaya muka kalli abin da wannan abin yake alakantawa, abin da kake ganin kana cin alwashin bai isa ya zama matsala a gare ka ba, ya zama shine babbar matsala. Abin da marigayi Garba Supa yake faɗa, yake cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. To haka wannan yaƙin yake, saboda in ka riga ka duba ita Amurka da Isra'ila a yadda suka ɗauka suke cewa lokaci guda, cikin ƙanƙanin lokaci, tsakanin sa'a 24, sa'o'i 24, sa'o'i 48, kurewa sa'o'i 74, kwana 3 suke ganin saboda irin muggan makamai waɗanda suke yaƙi da su a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, su kaɗai sun isa su ga bayan Iran ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kuma ba hakan ba ne, sai zaman hangen dala ne ba shiga birni ba. Kuma idan ka duba irin yadda yaƙin ya ɗauki salo, ma iya kallar yaƙin a matsayin gagarumar asarar da ɓangarorin guda biyu suka yi. Amma idan muka dubi asarar mafi girman gaske da Isra'ila da Amurka su suke tafka asara fiye da Iran.
Yadda ake ganin kamar Iran din ake cin galaba.
Eh, babu magana cin galaba a Iran. Ai Iran da ƙasashe guda tara take yaki.
Ba wai ta Amerika da
Ba wai ya Amerika ba. Da Amerika akwai su Bahrain, akwai su United Arab Emirates, akwai irin su Kuwait, akwai irin su Qatar, akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Oman. Idan ka duba duk wannan ƙasashe na yankin Gulf waɗanda ana ganin su guda bakwai ne masu arzikin mai, da su ake rigima. Sannan kuma ake rigima da Isra'ila da Amurka, duba da Isra'ila da Amurka su ne suka ɓallo ruwa na yakar Iran. Kuma dama ita gwamnatin Iran tun gabanin mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei ya yi magana kalar, ya gaya wa duniya, bai bar kowa a duhu ba, a inda yake cewa mu ba ma takala faɗa, amma idan aka takale mu muna da wuyar gaba. Kuma in ka tsaya ka duba a tsari irin na tarihi, Iran ba ta takala faɗa, amma kuma idan aka takalo ta ko aka takale ta, to ba ta gudu don wuya, sannan kuma ba ta yin afuwa cikin kankanin lokaci.
Dage ce ita.
Na'am.
Dage ce a wajen.
Dage ce ƙwarai, mai jimirin faɗa ko. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga yadda yaƙin yake tafiya a duk kwana ɗaya na duniya, a duk rana ɗaya na duniya, Amerika tana asarar makudan kuɗaɗe, dala na goga dala biliyan 1 kowace rana.
Rana.
Kaga idan ka ɗauko yadda aka fara yaƙin daga Asabar, yau kwana 14 kenan. Kaga idan ka lissafta jimlatan, za a ga cewa Amerika a cikin kwanaki 14 ta rasa kuɗi fiye da dala biliyan 14. Kuma amfani take da manyan makamai na zamani, makaman da ita take ganin kamar da su kawai za ta iya ganin bayan Iran ɗin.
Ƙura a dakata.
Eh, kura a dakata. Ita kuma Iran, abin da yake kawowa Iran ba ta asara mai yawan gaske kamar irin wanda Amerika da Isra'ila suke, saboda ita tana amfani da makamai waɗanda ba su kai girman tsadar makaman da Amerika take amfani da shi ba, amma kuma girman ɓannar da makamin da Iran take amfani da shi kusan ka iya cewa ya ɗara girman ɓannar da makamin da ita Amerika take takama da shi tana yaƙar Iran. Ka gane da abin yake ko? To saboda hakan aka tsaya aka duba, za a ga Isra'ila tana jin jiki ƙwarai da gaske. Ba don komai ba ma duniya abin da ya sa ma ba a ganin jin jikin nata, duk mutumin da yake kallon images na hotuna da suke zagayawa a kafofin social media na duniya da irin video clips da clips ake dora, to kowa ya sani hoto baya karya. Ana ganin yanayi na irin banna gagaruma da ake wa Isra'ila.
Wasu na rage da ma kamar Benjamin baya raye ko kuma dai ya samu kwarar rauni. Shin me gaskiyar wannan zarge-zarge?
To gaskiyar magana, kamar yadda ba wanda zai iya fitowa fili ya gaya maka Benjamin Netanyahu ya mutu ne, Benjamin Netanyahu, Bibi Netanyahu, kamar yadda ake faɗa masa, yana nan ne, kila ya sustain ɗin mugayen raunuka, tunda akwai wani hari da aka kai a nan fadar mulkin shi Benjamin Netanyahu wanda labarai suka tabbata sai hai cewa an kashe, amma Netanyahu bai fito fili ba. Zargi ne ake da tsammani da ake koya mutum ko bai mutu ba, kuma babu wani mutum wanda zai iya fitowa ya gaya maka gaskiyar lamarin, duba da irin yadda Isra'ila take holding in information. Abinda ake nufi, tana ɓoye labarin asalin Ainihin abin da ke faruwa. To in sun ɓoye labarin, sun danne, to ta ina za a sani a duniya? Saboda ba sa barin kafofin yaɗa labarai da suke aiki a wannan yankin, hatta hotunan da ake tunani wanda ake so a nuna ba sa bari a ɗauka. Saboda haka babu wani mutum yanzu mahaluki da zai iya baka confirmation na tabbacin cewa ga inda Netanyahu yake, ga abin da ya faru da Netanyahu. Illa iyaka sai mu bari akan doron abin da 'yan magana suke cewa wai "time will tell", lokaci ne zai nuna.
Amma a
Wato jama'a, Amerika ta yi kuskure na farko kuma tana so ta yi kuskure na biyu, duk da dai sun riga sun tabbatar da cewa yin wannan kuskuren na biyu ba ƙaramin illa ba ne, ba za ma su yi shi ba. Za mu yi magana akan bakin ruwan Hormuz ne, wanda Jamhuriyar Musulunci ta datse shi kuma take abin da ta ga dama, wanda a yanzu sai idan ta so za ka wuce, kuma sai idan ta so za ta tana dai mulkin ta yana take so. Duk da Trump ya fito ya yi kira ga shugabannin duniya akan a zo a taimaka mai a buɗe ruwan Hormuz, wanda ya ga baki ɗaya ƙasashen da yake ji da su kuma yana ganin za su taimaka mai, kowa ja baya yake yi. To a ɗaze-ɗazen nan ya fito ya tabbatar wa duniya cewa sun yanke shawara da shi da sojojinsa na Pentagon, wato na sojojin NATO, za su zo ko da ƙarfin bala'i su buɗe Hormuz. Amma jama'a, kuna ganin cewa maganar Trump zai iya zuwa ya buɗe bakin ruwan Hormuz? Ni dai a hasashe na da yadda kuma na san yadda Jamhuriyar Musulunci take a bakin wannan ruwan, kuma su ma kansu sun san da wannan ajiyar, shine ma kaɗai yasa suke ta saƙa suna warwara. Trump ya tabbatar da cewa shi kaɗai idan ya ce zai tunkari ruwan Hormuz ba sojoji 10,000 ko 20,000 ba, ko sojoji 100,000 ne ya biyo da su ta Hormuz, to za a neme su a rasa. Ba ma shi kaɗai ba, ga bisa duk ƙawayen da yake tunanin za su taimaka masa, kai ba ma ƙawayen ba, su kansu sojojin ruwan ƙasar American sun fito sun tabbatar masa da irin matsalar ruwan Hormuz. Ba wai matsalar zuwa su datsa hanya ne ko kuma su kai hare-hare ba ne, a'a, har yanzu Jamhuriyar Musulunci fa bata fara amfani da wannan missile ɗin na wannan bama-baman nata na ƙarƙashin ruwa ba. Sannan kuma ƙasar American bata san yadda za ta yi maganin wannan abun ba har ya tashi. Sannan ko da ta yi amfani da wannan missile ɗin na ƙarƙashin ruwa ta lalata shi, akwai kumanta akwai baret fa a ƙarƙashin ruwa, akwai baret a ƙarƙashin ruwa wanda sojoji ne da kayan faɗa da komai, wanda har yanzu mun riga mun gaya muku cewa ba su fara amfani da shi ba. To matsalar Hormuz shine yadda ƙasar America ta yi kuskure ta kai harin farko, to yanzu idan ta yi yunƙuri kuma ta turo sojojin ta fa, za ta ƙara yin kuskure karo na biyu ne, wato babu nasara ne. Kuma sannan su yi yunkurin janyewan ba zai yi ba. Sannan duk yadda suke ƙoƙari su ga sun shawo kan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, kullum abin ƙara ta'azzara yake yi a duk lokacin da suka dinga nema, tunda har a yanzu magana da nake muku, neman yadda za su yi a yi sulhu suke, tura mutane suke yi, China ne, Rasha ne. Shi yasa ma za ku ga suna dan sakarwa Rasha, suna dan sakar mata wasu abubuwa, suna dan sakarwa China wasu abubuwa. Ba don komai suke yi fa, saboda a samu a lallaɓi ƙasar Iran ta buɗe ruwan Hormuz ne. Kuma muddin ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙaunar ma a buɗe bakin ruwa ko kuma a zo da ƙarfi a ce za a buɗe bakin ruwan Hormuz, to a wannan lokacin za a ƙarfinta. Duk da sojojin ƙasar America sun sanarwa Trump, kuma sannan ƙasashen duniya sun san illar Hormuz, amma har yanzu Trump fa shi gani yake za su ƙara haɗa sojoji ne, wanda idan suka haɗa wannan sojojin, dan yanzu already sun fara, amma ni a tunanina kawai surutu yake yi, ba iya tura zai yi ba. In kuma ta kama dole sai ya tura, to zai yi da na sanin da yi ta ne a yanzu. Saboda haka ruwan Hormuz ba zai buɗu a wajen wa'annan makiya Allah ba. Kuma ko da za su yi haɗin gwiwan, su ma ba za ma su ba fara yunkurin cewa za su haɗa kai su kai harin ba, saboda an yi na farko sun ga babu nasara. Sannan kuma duk wani yunkuri da za su yi, Jamhuriyar Musulunci tana nuna musu cewa
Jaridar Haaretz ta Isra'ila da Jerusalem Post da Royal News Network da Kuwait Times sun ruwaito cewa ba a yi bacci a birnin Tel Aviv na Isra'ila ba a jiya. Rahotanni sun ce bayan kai hare-haren bama-bamai a birnin Tehran na Iran da Amurka da Isra'ila suka yi, ita ma Iran ɗin ta mai da martani, ta kai hari na 44 a birnin Tel Aviv, inda aka ji ƙaran fashe-fashe guda biyar masu ƙarfin gaske, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa tun da aka fara wannan yaƙin ba a taɓa jin rugunniyan bama-bamai na fashewa na tarwatsewa a birnin irin na wannan daren ba da ya gabata. Sun ce gilasai na gine-gine masu hawa 30, 40 sun zubo, wa'inda ba ma a kusa da su.
Bama-baman suka fashe ba. Wato an tafka asara mummuna a birnin Tel Aviv a jiya. Rahotanni sun tabbatar da cewa abubuwa sun kacame, sun canza, masu kai agajin gaggawa, asibitoci sun cika, wuraren ɓuya na ƙarƙashin ƙasa sun cika, ga wari, ga zafi, ga shi ba wuta sassan birnin da dama. Iran ta katse wutansu, ta kai hari wurin ba da wutar lantarki. Matsaloli da dama sun yi yawa, an shiga tashin hankali a birnin Tel Aviv. Wato rahotanni sun ƙara da cewa Prime Minister Isra'ila kuma ba a gan shi a wurin taron majalisar tsaro da aka gudanar ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli zaman lafiya muke so, ba mu yaɗa ƙarya ko sharri ko ta'addanci ko goyon bayan ta'addanci. Duk labaran da muka gani a jaridu na duniya sahihai wanda ƙasashen yammacin duniya masu suka amince muke ɗaukowa muke gaya ma duniya su sani, wanda ba su da access da wa'innan kafafen.